Safina, lafiya na ga kama a tsorace kike?
Yaya Abdul ne biyo ni wai in raka shi wani waje. Shi ne kawai da gan kai firgice tafiyarsa.
Yaya Abdul kuma?
Kuma ni ban san inda zan raka shi.
Shikenan, mu je in raka ki makaranta.
Kai, wai me kake nufi ne akan yarinyar nan? Me yasa kake nuna min yan ubanci akan yarinyar nan? Kai, so kake ka nuna min cewa ban da iko da ita ko me?
Haba yaya Abdul. Mene maka kuma?
Na ce yarinyar nan ba za ta je makaranta ba yau, raka ni za ta yi dole. Akan me yasa kai zaka ce ba za ta je ba?
Ka ji tsoron Allah, ni ban ce maka haka ba.
To ko da baki ce haka ba, abin da kika aikata me yake nufi?
Ni ban san wani abu da na aikata ba.
Haba yaya Abdul. Ka yi haƙuri mana, idan ta je makarantar ta dawo da yamma ba sai ta raka ka duk inda za ta raka ka ba.
Get out. Ka san inda za ni je ne? Kake cewa bari sai da yamma? Ka san inda za mu je da ita ne? Yanzu nake so ta raka ni. Wuce ki shiga mu tafi.
Wallahi ko zara ina za ka yi, babu inda za ni sinar
Ke? Ni nake magana kina mun musu? Ni san ki ne?
Haba yaya Abdul. Bai dace ka dake ta ba. Har ta yi abin duka kenan?
Sake mun hannu lamba. Na nutse da Allah sai kun gwammace kiɗa da karatu. Ni ba ku san ni ba, shi yasa kake mun wannan abu. Amma za ku yi da na sanin wannan abin da kuka aikata da kai har ita wallahi.
Dama ina so eh. Dan Allah eh. A'a a'a, wajen na miliyan 2 ne fa. Aba. To haka din eh. To ki kawo. Haba Abdul. Me haka? Za ka shigo min cikin ɗaki ko sallama babu?
Taɓo ni akai a cikin gidan nan, kuma wallahi dan kowa sai ya ɓaci a cikin gidan nan.
Waye taɓo ka?
Wannan ɗan iskan yaron mara.
Su waye? Su waye?
Safina mana da wannan ɗan iskan yaron Nasir. Wai in sa su su yi abu su ƙi. Na sa su gaba kenan a cikin gidan nan wallahi. Zan gani tsakanina da su ruwa sun daina sha a cikin gidan nan wallahi. Babu ruwanki, kawai ki za bakin ki ki shiru.
Ke na fuskanta baki da kunya. Idan an miki faɗa za ki mutane rashin kunya. To daga yau sai yau makarantar ma kin daina zuwa. Me kike tsina a makarantar? Banda shashin shi kike zuwa kike yi.
Dan Allah da Annabi baba ka yi haƙuri, kada ka na da zuwa makaranta.
Makarantar banza, makarantar wofi. Wace tsiya kike tsina na a makarantar? Malaman ki ma ba ma wanda yake yaban ki. Wanda kai ka ganka kai kake zuga ta. Da ka wallahi wallahi idan kuka wasa sai na tsine muku wallahi.
Kai Alhaji, kakka tsine musu. Kakka tsine musu. Faɗa dai kai musu. Ai duniya ce ta fi bagaruwa jima. Kaga dama wannan duk shi yake ziga ta. Ku je ku kuka jawo kanku. Duk abin da ya ga dama shi zai muku. Dan duk kai ka jawo. Fitinan nan kawai. Ana magana kafa mutane ido cikin idanun mutane.
To daga yau komai na daina muku, fitar ga harkata, hatta abincin gidan nan kun daina ci. Ba dan duniya ka ta tsine mun ba da sai in ci ko mun gidana.
A'a. Sai ka wanda kanka wurin kora su? Wani kora za ka yi musu? Ka ƙyale su, ba wani kora da za ka yi. Da kafar su ma za su bar gidan. Sai ka kore su? A kore su.
Mutanen banza, mutanen wofi, ba ku daraja na gaba da ku ko?
Ai haƙuri dai.
Na magana ka kakkafe ni da ido, wallahi sun kashe ka da mari. Na faɗa miki ko abinci gidan nan ka da ba su.
Sun ga dama sun ɗauka su ci oho, wannan ne ɗan mazannin rashin mara kunya ai.
Za a tashi a bani ku ko sai na fata da ku. Ku tashi ku bani. Karban zaki na fama da tsayi kamar sallar asha.
Mahaifiyata ta rasu banda mai kamar ta. Ƙanwa gare ni sun juyar da hankalinta.
Kuka ba zai miki maganin komai ba, illa yawaitar damuwa da ɓacin rai a cikin zuciyarki.
Yaya, ba ina kuka ba ne saboda wulaƙancin da suke mana. Ina kuka ne saboda rashin mahaifiyarmu. Yau Daddy saboda ya ga mahaifiyarmu ba ta raye.
A rayuwata na ga abin mamaki.
Safna, wa man qaddara Allahu haƙƙan ƙadari. Duk abin da Allah ya ƙaddara maka sai ya faru da kai, to ba makawa sai ya faru da kai. Ba na so ki dinga tuna abin da ya wuce, duk abin da ya wuce ya wuce. Ina so tunaninki ko da yaushe ya dinga zama tunanin da za ki tuno makomar da za mu yi a nan gaba.
Yayi, ka yi haƙuri, dole in yi kuka wulaƙancin da ake mana saboda ƙasa ta rufe idon mahaifiyarmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A rayuwata na ga abin mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan ƙari. Yanzu shawarar da kuka yi da shi kenan?
Gaskiya abin da muka yi da shi kenan. To amma kai a ganin ka wani irin shawara kake ganin zaka iya bashi a matsayinka na abokinsa?
Ai mun dai shawarwari na irin wannan suna nan kaca-kaca a kwakwalwarmu. Akwai fara, akwai baka, akwai ja. Mafita guda ɗaya ce. Ya zama shine sanadiyar barinsa gidan nan. Saboda kin ga idan mahaifin ya mutu, duk wata da na sha kan shi fa za ta koma.
Gaskiya.
Kin ga komai mu ma ya zo wurin mu kenan daga ni sai ke. Wallahi hanyar abincin mu kenan suri. Ai rayuwa yanzu in dai baka fashe ta ko ina ba, to ya zama cewa in dai ka iya munafunci ko haɗa mutum da mutum, wallahi mai masters ma ba zai kai ka ɗaukan kuɗi ba.
Allah.
Wallahi ba zai kai ka ɗaukan.
A rayuwata na ga abin mamaki.
Salamu alaikum Nasir, na zo gare ka ne da nasiha. Tabbas gidan nan ya zame muku tamkar baƙin kabari ga mai saɓon Ubangiji. Ka yi haƙuri, ka ci gaba da juriya, nasara tana gare ku. Inna ma'al yusri yusra. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Allah ba zai dawwamar da ku a haka ba. Zai muku sakayya da hukunci mafi kyau tun a duniya. Ka sani ya kai ɗana, a cikin jarrabawar duniya har yanzu baka ga komai ba. Ka ci gaba da haƙuri, sannan ka ci gaba da yi mata biyayya da kai da ƙanwarka. Ku tabbatar kan tarbiyyar da na ɗora ku. Allah yana tare da ku. Allah yana tare da ku. Allah yana tare da ku.
A rayuwata na ga abin mamaki. Rana zafi, inuwa ƙona kaina.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir, a cikin gidana kake kama ce? Tabɗija.
Ashe kai ɗan iska ne ban sani ba. Baka da mutunci. A cikin gidana ka kamo ta ɗan iska.
Ki ji tsoron Allah. Ki gaya musu gaskiya. Ki faɗa musu cewar ba ni na kirawo ki ba. Ba ni na kawo ki ba. Ki gaya musu cewar ban san ki ba.
Haba Nasir, wani irin magana kake yi haka? Odan an kama mu shine kawai ke nema ka zama hannunka?
Ke, ki tattara ina yake na kike ban mun gida. Yar iska. In kin kuma zan ta ɗaukan ki nan suna karya ki. Wuce ki da ki kayan ki. Kai kuma na baka minti 30 ka tattara kanka ka zo ka samu a falo.
Abba, kora ta kake?
Kana magana zan shaƙe ka sai ka mutu. Banza mana mutunci. Me kake zuwa da mutunci?
Lalle fitsara ta isa cikin gida. Lalle wuyanka ya isa yanka, Nasir. Sannu.
Na zan makaho yau an sani na ɗe mota.
Zan tafi kamar yadda ka umarce ni, amma ina son ku sani ban aikata abin da kuke zargina da shi ba. Ba zan damu ba don kun riƙe hujjojin da kuka kama ni da su, amma na rantse da girman Allah ban san ta ba, bare hulɗa ta haɗa ni da ita. Ku yi haƙuri saboda laifin da kuke zargin na aikata.
Ina son ka dubi agogo. Lokacin da na ɗeban ma ya cika. Ko ka gaggauta fice daga gidan nan, ko kuma in aiwatar da mummunan tanadi da na yi a kanka. Get out. Ba za ka wuce ba? Kan ƙara ganin ka gidan nan. Za ki wuce ko?
Chismo, gashi na ya fito.
A rayuwata na ga abin mamaki, washin wane ne zai zo ya yi mun ɗauki? Na gane cewa a rayuwar nan ba sauƙi, na yi gabas na yamma na rasa mai ɗauki. Ta ko ina rayuwar ga taki mun sauƙi, Allahu kai ne na kawowa kuka na. Ina da labari ku taho ku yi duba, rashin uwa wannan illa ce babba. Lokacin can na baya shi na yo duba, a lokacin da ake kallon na zama babba. A yanzu komai ya canja an bar duba, wannan abin shine sanadin kukana. A tsangwame na a yanzu bani hutawa, komai da an ɗauko ni an ka ɗaurawa, ko babu daɗi a dole in yi jurewa, don babu damar da za na yo kokawa, don babu wanda za na kalla in dubawa, balle ya ce da ni in share kukana. Ina da kanwata wacce ta rage gona, a da a baya ba ta Ta ga kuka na, kuma ina kuka ta iya rarrashi na. Komai nake so za ta so shi dan ƙauna, amma a yanzu an baje wannan ƙauna. Washin ina ne yau zan kai kuka na? Ita ƙarya wannan ba ta ɗorewa, ni na riga na san za a yi ganewa. Mai gaskiya bai jin kunya ai dubawa, da sannu sannu za a abar gaggawa. Ranar da za a ce in zo in yo yafewa, Allah ka nuna min wannan babbar rana.
Akan gado.
Gado? Wane ne ya sa a kashe ni?
Abdul ne ya ce mu kashe ka.
Yaya Abdul. Yaya Abdul. Dan manza, dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri.
Mun haƙura, mu kuma me za mu ci?
Ku yi haƙuri dan Allah.
A rayuwata na gaban mamaki, rana zafi inuwa ƙona kaina.
Mahaifiyata ta rasu banda mai kamar ta. Ƙanwa gare ni sun juyar da hankalinta. Na zan makaho yau an sani na ɗimauta. Na shiga tarko yau sun sani na wahalta.
Wannan shine abin da ya faru da ni. Shine har suke son su kashe ni. Ba zan yi mamaki ba don ka zubar da hawayenka, domin labarina ya kai a yi masa kuka.
Ba ina kuka ba ne saboda labarin da ka gaya min. Ina zubar da hawaye ne saboda yadda duniya yau ta sauya. Gaba ya dawo baya. Na rantse da Allah, duniya ta zo ƙarshe. Idan kai la'akari da yadda a yanzu haram take gudu ake binta. Ka zama ɗan uwana, zan zauna da kai a gidan nan tamkar jini ɗaya. Saboda matsalar mu da ni da kai kusan iri ɗaya ne. Ni kaina da ka gani, irin abin da kake ciki ya faru a kaina, wanda a dalilin haka ka gani ni kaɗai ina zaune babu kowa. Mahaifina attajiri ne, to amma ina ji ina gani haka na tsallake daular nan na zo nan na zauna. Ni kaina kishiyar mahaifiyata ce ta yi ƙoƙarin ta kashe ni. Saboda haka ne ka gani a nan nima. Amma abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka, kamar yadda na gaya maka a baya, za mu zauna tare. Yanzu abin da za a yi, zan je zan baka wa nuna maka inda za ka kwanta. Ni suna na Hafiz, kai kuma ba?
Ni kuma sunana Nasir.
Sanda zuwa, Hafiz. Bismillah.
Ya Abdul. Me ya kawo ka ɗaki na cikin daren nan?
Ki magana ƙasa-ƙasa. Wani labari ne yanzu in gaya miki mai daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga.
Kai, kai!
Abdul!
Ashe baka da mutunci? Kanwata ka?
Me wani abu rashin mutunci?
You are very stupid! Ina magana kana mun magana. Ni?
Ka daina ɗaga min murya haka. Gaskiya ba na so.
Kaga irin abun ko? Yaron zamani kenan ko?
Ba tarbiyyar da kika mishi ba kenan?
Kaga da ma tsaye yaro kenan.
An mare ka ko za ka rama ne?
Ni kamara.
Kai din banza, an mare ka. Me za ka yi?
Abdul.
Me za ka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na bubbuge shi wallahi.
Abdul, yanzu mahaifin naka kake wa baba mahaifin ka kai wa wani abu? Babanka ne fa? Abdul! Mahaifin naka! Mahaifin naka, Abdul!
Ku taimaka min gidanmu.
Menene ya faru?
Me a gida?
Iyayena, sannan yana ƙoƙarin fyaɗe, yanzu yana gida yana jira na.
To, abin da nake so ki kwantar da hankali, kar ki ɗaga hankali tunda kin kawo ƙara gun hukuma. Ci gaba da state ki ba da.
Kwantar da hankali. Me suna?
Sunana Safina.
A wace anguwa abin da ke faruwa?
Unguwar Shanu.
Okay.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da sauraron mu a wannan lokaci tare da ni Mubarak A Dutse.
Wato ka san rayuwa yadda take, akwai abubuwa da yawa da za su dawo taso maka wanda dole sai ka haƙuri.
Dukawa yau ne muka samu labarin rasuwar shugaban
Dole sai ka idan ba haƙurin kai ba, ƙarshe sai ka zo nan ba daɗi can ba.
wanda ya rasu jiya da daddare sakamakon gajeruwar rashin lafiya. Za kuma a yi jana'izarsa a yau da misalin ƙarfe 8 na safe a layin gidansa da ke namba 8 Sharubutu Street. Haka kuma mun samu labarin 'yan hukumar jami'an tsaro na jihar nan sun cafke wani matashi jiya wanda ya wa iyayensa dukan kawo.
Duk ba wannan ne za ku tsaya a ita ja in ja ba. Na zo ne in nemi gafara. Kullum sai ta zo min a mafarki. Ta ce idan har ban gaya muku saƙon abin da ya faru ba, ba za ta daina firgita min rayuwata ba. Da ni da matar babanku, muka je gurin boka ya ba mu magani. Muka zuba mata abinci ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Akwai wani ƙullin da yau dole in warware muku shi. Shi kansa Abdul ba faɗan gidan nan ba ne.
Hajiya Rahama.
Na'am.
Ai na riga na gama da Alhaji kaf, in gaya miki yanzu haka a hannuna ike, na riƙe shi gam. Kai! Wannan malami da malami da aiki yake.
Kaɗan ma kika gani.
Allah.
Ai ba a yi komai ba kuma ba a soma komai ba. Ƙwarai kuwa.
Allah ya baki duniya, Hajjaju.
Ai da taimakonki. Ai abin ma gaya miki ya zarce haka. Ai yanzu sai yadda na juya shi kamar waina nake juya shi.
To bari in gaya miki. Ba kina ta dariya ba. Har yanzu fa tsuguna bata ƙare ba.
Kamar ya, Hajiya Rama?
Domin kin ga dai duk wannan maganar da ake ta zagaye-zagaye magana ce ake ta gado. Kin ga ba zai yiwu ki tsaya a gado guda ɗaya ba, tumunin taka ba.
To me kike nufi?
Ƙwarai kuwa. Dole ki samu gurbi na haihuwa. Tun da gashi har ya je ya yi aure a kan matsala guda ɗaya ta rashin haihuwa. Za ki zira ido ne wasu su zo su gaje shi, ke ce matarsa ta fari? Kuna tare da shi tsawon shekaru, Hajiya?
Gaskiya ne, Hajiya Rahama, akwai ki da dogon tunani. To yanzu ya kike ganin za a yi?
Hajjaji kenan, ba kin tsaya da kina ta shirme ba? Ta hanyar da muka saba ta nan za mu bi.
Haka za a yi.
Ƙwarai kuwa. Kin kan gano ko?
Na gano.
Ta waye gari tun da ita Allah bai ba ta haihuwa ba. Muka yi shawara ne da Hajiya. Muka je muka samu unguwar zoma a asibiti. Muka ba ta kuɗi. Ta ba mu ɗani, na karɓe shi da hannuna na kawo shi. A matsayin cikin da ta rufe tsawon lokaci. Ina roƙon ku gafara don Allah don Annabi. Ku yafe mu. In kuka yafe min shi ne samun sauƙi na a rayuwa.
Shut up! Ki rufa mana baki. Yalla bai. Ita ma ku tafi da ita, mai laifi ce.
Ai na riga yin labai na faɗa, kuma menene na wani bin doka? Na riga na faɗa.
Za ki gane kuranki.
Ai na faɗi gaskiya, ya za a kama ni? Ka yi haƙuri, ofisa, ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Tunda na faɗa gaskiya ai ba wani hukunci da ya rage min. Dan Allah ofisa ku yi haƙuri dan Allah.
Wuce mu tafi.
Wani ne ne muku? Bayan na faɗa gaskiya.
Na zan makaho yau an sani na ɗimauta. Na shiga tarko yau sun sani na wahalta.